Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban. Akwai rahotanni daga sansanin Super Eagles ta Najeriya a shirin da suke na tunkarin wasan ƙarshe na gasar cin kofin nahiyar Afirka, yayin da daga bisani za mu dangana nahiyar Turai duba da cewar a ranar Asabar akwai wasanni da za a fafata ko shakka babu karawar City da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton, Liverpool da Burnley, gasar La Liga ta ƙasar Spaniya Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Girona, yayin da wannan shine karawan saman teburi a ranar Asabar, yayin da a gasar Bundesliga ta ƙasar Jamus ma Bayern Munich za ta tunkari Bayer Leverkusen a gasar cin kofin ta Bundesliga. Wannan shi ma ba fatukan karawar saman teburi za a yi a wannan gasa na cin kofin Bundesliga ta ƙasar Jamus. Daga bisani za mu dubi rahotanni daga sassa daban-daban. Filin wasa na Old Trafford Manchester United akwai bayanai ko shakka babu dangane da hukumar Erik ten Hag. Arsenal ma akwai bayanai, har ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea duka muna ɗauke da bayanai, da ma Barcelona, inda a nan kan yanzu makomar Frenkie de Jong a nan ne wuta yake ruwa dangane da makomar wannan dan wasa. Za mu dubi waɗannan bayanai insha Allah a cikin wannan tattaunawa ko shakka babu. Kuma ba tare da ɓata lokaci ba, ƙasar Cote d'Ivoire za mu fara dangana domin ka maka bayanai dangane da abubuwa da suke faruwa, wanda kamar da ka sani Super Eagles ta Najeriya tana shirin tunkarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Cote d'Ivoire mai masaukin baki a gasar cin kofin nahiyar Afirka. Malam, yanzu haka ƙasar Cote d'Ivoire babu ma wajen da zaka babu masaka tsinki ƙwarai da gaske, duk hotel hotel an kama su saboda mutane da suka kai ziyara ƙasar a shirin tunkarin wannan wasa. Jirage ma wanda suke ɗaukan mutane suke kai su ƙasar Cote d'Ivoire daga Najeriya duka an riga an ɗauke su duka, an biya kuɗi an saye su. Jira kawai ake wannan wasan ƙarshe ya zo a daidai wannan lokaci mutane su dangana. Ranar Asabar ne duka za a dangana wannan ƙasa ta Cote d'Ivoire, wanda yanzu kan fa abubuwa sun riga sun kankama mallam. Tikitin kallon wannan wasa babu shi a ƙasar Cote d'Ivoire a cewar rahotannin da muka karɓa daga sassa daban-daban. Ina isa haka ne mutanen ƙasar Cote d'Ivoire da shi da ɗawisun ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, wai yaya ne kam ko dai mu zo Cote d'Ivoire nan ne mu ma akwai masaukin da za a bamu na kwana guda mu kalli wannan wasan ƙarshe na Super Eagles kafin daga bisani mu da Najeriya domin ganin cewar an zo an yi bikin lashe wannan kofi da mu insha Allah. Amma dai za mu jira mu ga yadda wannan wasa ko zai kasance ko shakka babu, saboda fatini ya tabbata cewa dan wasan da muke korafin mun yi kewarsa a karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Afirka ta Kudu Zaidu Sanusi ya dawo atisayi, kuma a shirye yake 100% domin ganin cewa ya tunkari wannan wasa a cewar rahotannin da suka fito daga sansanin ƙungiyar ta Super Eagles ta Najeriya. Babu wani dan wasan Super Eagles ta Najeriya da zai rasa wannan karawa, babu wani wanda yake da dakatarwa saboda katin gargaɗi, babu wani bayani da ya shafi maganan wai wasu dan wasan Super Eagles da zai rasa wannan wasa. Kowa ya dawo, kowa a shirye ke na ganin ya tunkari wannan wasan ƙarshe, kuma shi ma zai da Sanusin bayanai sun tabbatar da cewa ya riga da ya shirya 100% domin ganin cewar an kai goro an kai mari da shi a wannan wasan ƙarshe, ya kuma tallafa Super Eagles ta Najeriya ta kai bantanta ta lashe wannan kofi na gasar cin kofin nahiyar Afirka. Za mu yi dakon bayanai dangane da sansanin Super Eagles ta Najeriya a ranar Asabar domin ganin cewar mun kama ka cikakken sharhi dangane da wannan wasa. Yanzu kam kawai mun ɗan leƙa ne mun ga su Ishaq a ƙasar Cote d'Ivoire abin da yake faruwa shikenan mun fito. Cikakken sharhi na musamman yana zuwa a ranar Lahadi. Kwarai da gaske za mu kashe lokaci mu dubi wannan wasa 100% domin mu ga wainar da za a toye a wannan wasan ƙarshe na gasar cin kofin nahiyar Afirka da zai gudana tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles ta Najeriya da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Cote d'Ivoire a wannan gasa a daidai wannan lokaci, wanda fatini ya tabbata cewar ƙungiyar guda biyu za su tunkari junansu bayan sun samu sun tsallake daga wasan kusa da na ƙarshe inda suka yi nasarar doke abokan karawansu idan ka dubi lissafin yadda yake a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance. Mu tsallake Super Eagles ta Najeriya mu dangana nahiyar Turai. Filin wasa na Etihad a nan za mu taka birki tunda kwana biyu gaskiya babu bayanai daga Manchester City nan saboda su ba su da matsala. Kwarai da gaske su awai su mutanen Manchester City daga ƙasar Libya. Ina mutumi na Abdullahi Balalau ya bata shi sai da Super Eagles ta yi nasara kawai sai ka ga ya ce mun ya ne kam ya taya ni murna kawai shikenan. Kwarai da gaske amma yanzu malam dimbin sakonnin da nake da shi a WhatsApp ne ni kaina suna bani tsoro wani lokaci. Yanzu ana lissafin 700 ne ba. Billahi lazi 700 din ma an fara ja. Ni kuma ba zama nake ba. Yanzu makaranta an jima aiki haka take. Ina dawowa kuma don zuwa lissafin yadda za a kuma ba ku abin da kuke buƙata. Sai ana haƙuri da ni ƙwarai da gaske amma dai ba dama za mu san yadda za a yi sakonnin nan sosai ma ko za a zauna a dube su amma za a ɗauki lokaci ne gaskiya. Saboda yanzu jarabawa zan fara ranar Litinin kaga kuma lissafin ya sake dawowa sabo kenan amma dai hakan ba zai hana mu kawo sharhi ba insha Allahu. Manchester City da misalin ƙarfe 1:30 ne za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton a filin wasa na Etihad.
Dama ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City na ganin cewa ta ɗare saman teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila idan ka dubi bayanan da suke fitowa a daidai wannan lokaci daga karawar City da ƙungiyar ta Everton. Liverpool idan har Manchester City ta samu nasara a wannan wasa, to za ta hau kanta. Saboda me? Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City tazaran makin da ke tsakaninta idan har ta samu nasara za ta ɗinke shi har ma ta ƙara wani. Shi yasa ake lissafin cewa idan City ta samu nasara a kwantan wasanta, to fa tabbas saman teburi nata ne. Amma dai ga ta ga Everton. Everton filin wasa na Etihad zata. Filin wasa na Etihad ya kasance a nan ne Manchester City take taka rawarta ko shakka babu. Saboda a wasanni 35 da suka gabata, Manchester City ta yi nasarori guda 29, daga ciki ta yi canjin biyar, rashin nasara guda ɗaya kacal take da shi. Kuma a wannan matakin da ake a wannan kakar, kuma kakar baya-baya da suka gabata, daga zaran shekara ta juya ina ga kusan kullum sai na yi magana nan idan an zo wasan Manchester City. City ta san cewar lokacin aiki ya kan kama, shi yasa ba ta wasa. Wasanni 11 kenan yanzu kusan ake lissafi ba a doke ƙungiyar ba, ta samu nasarori tara a jere a cikin waɗannan wasanni baki ɗaya. To idan ka dubi lissafin, City tana kan ganiyar ta gaskiya. Waɗannan wasanni guda tara da City ta yi nasara, tana da ƙwallo 29 a ragan abokan karawa, inda ita kuma ƙwallo shida kacal aka zira mata, wanda hakan ya baka tabbacin cewar City ko da za ta taka rawa, koda za ta zira ƙwallo a ragan abokan karawa, ita ma fa akwai matakin da ake kawo wanda ita ma ana dan jefa mata ɗaya biyun nan dai kamar yadda aka saba, saboda dama matsalar City kenan a wannan kakar. Amma dai Pep Guardiola ya san cewa dole ne sai ya ɗinke wannan matsala kafin kungiyarsa ta samu ƙwarin gwiwa ta ci gaba da taka rawa a wato wasannin da take murza a wannan kakar. Idan ka dubi lissafin yadda yake a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila da ma sauran gasanni, ko shakka babu. Za mu jira mu gani, amma dai City tana da ƙwarin gwiwa, City tana da duk abin da ake buƙata. Ba wani maganar rauni a tawagar Manchester City a shirin sanatin karin wannan wasa. Ba ta fuskantar wani matsala, kowa yana nan. Erling Braut Haaland, Kevin De Bruyne, Ruben Dias, Manuel Akanji duka sun dawo. A shirye suke kuma na ganin sun tunkari wannan wasa ko shakka babu. Rodri ma yana nan, ba shi da wata matsala ko guda a tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Shi yasa fa dole ne Everton ta san cewa akwai tashin hankali, akwai kuma matsala ƙwarai da gaske, saboda Everton farabanta da ta yi nasara tun 15 ga watan Disamba. Tun a wannan lokaci da ta samu nasarori a wasanni huɗu a jere shikenan, yadda ka san an ɗauke wuta haka ƙungiyar ta wato Everton take a halin yanzu gaskiya. Don wasannin ta shida da suka gabata babu nasara ko guda ɗaya a ciki, a ta gama yi mata kyau, can jaras take ko shakka babu. To shi yasa za mu jira mu ga wannan wasa da Manchester City, wanda dukkan mun san City ne kawai za ta ɗauki girida ta samu wuyan ƙungiyar ta Everton kawai ta bi ta kai ta wuce. Babu wani matsala da ya wuce haka. Yawa, babu wani abu da ya wuce haka, kowa ya sani kuma ma mun sani. Sun dace kawai haƙuri zai yi, amma din wani lokaci irin waɗannan wasanni suna zuwa da wani hatsari nasu na musamman, amma ba na fatan Manchester City ta same shi gaskiya. Ina fatan su nasara su je ga wasa na gaba kawai, saboda yanzu ana matakin da kowa yana buƙatar sakamako ne, kuma ina son City su samu sakamako saboda muga cewar Liverpool an matsa mata lamba ita ma a saman teburi. Arsenal ma ta dage ta doke West Ham United, ta matsa lamba ita ma a saman teburi, a ci gaba da fafutuka. Ita ma Liverpool din idan ta kama Burnley da misalin ƙarfe 4 a ranar Asabar din, ita ma ta doke Burnley ta ƙara sama a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Liverpool za ta karɓa kuncin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Burnley a filin wasa nan wato Anfield. Idan ka dubi lissafin yadda yake, malam, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton ko ce Burnley kai ta kakanta ne kawai, don wannan ya kasance dama mai kyau wa Liverpool ta samu nasara bayan gwagwarmayar da ta yi a karawan da ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Manchester Arsenal a makon da ya gabata, inda Arsenal ɗin ta duke ta da ci 3-1 a filin wasa na Emirates idan baka manta ba. Wannan rashin nasara ya kawo ƙarshen rawar da Liverpool take taka a gasar ajin Premier na shafe wasanni 15 ba tare da an doke ta ba. Ya kawo ƙarshen wasanni 11 da ta shafe a gasanni daban-daban ba tare da an duke ta ba, saboda wannan ya kasance wani dama ne ga ƙungiyar ta Arsenal na ganin ta makale an ci gaba da fafutukan neman lashe wannan kofi na Premier da ita, kuma ta yi amfani da damanta. Kurakurai 'yan wasan bayan Liverpool suka tafka ko shakka babu, kuma waɗannan kurakuran sun tabbatar da cewar ita ƙungiyar ƙwallon gaba ta Burnley wanda ta zira ƙwallaye a wasannin ta huɗu da suka gabata tana da babban dama na ganin ta zira ƙwallo akalla a wannan wasa. Amma ba wai zira ƙwallon ba, nasara shine abin da ake buƙata, kuma yana da tabbacin cewar Liverpool din za ta samu nasara a wannan wasa. Har yanzu dai babu wani tabbaci na cewar dan wasa Muhammad Salah ya murmure, kamar yadda Jurgen Klopp ya faɗa. Salah har yanzu yana jinya, kuma ba ma shi kaɗai ba, Dominic Szoboszlai shi ma yana jinya. Dan wasa Conor Bradley wanda ya rasa mahaifinsa a makon da ya gabata shi ma ba zai samu nasarar taka wannan wasa ba, yayin da kamar da ka sani Thiago Alcantara shi ma yana nan a fagen jinya a halin yanzu, ya riga da ya koma. Dan Ɗan wasa Ibrahima Konate, jan kati da aka bashi shine zai sa rasa wannan wasa. Idan ka duba lissafin yadda yake a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Liverpool din a filin wasa na Anfield a daidai wannan lokaci. Liverpool filin wasan da Anfield ya kasance a nan ne take jan abokan hamayya ta kai su ta kuma doke su, musamman a irin wannan mataki da take buƙatar sakamako. Shi yasa ba na so mu ɗauki wani dogon lokaci muna jawabi dangane da wannan wasa. Liverpool kawai za su samu nasara, sai dai idan kuma sun yi niyyar ba da kunya ne sai su ba da. Amma dai bayani na gaskiya shine babu wata ƙungiya da ya kamata a ce ta samu nasara a wannan matakin ma. Yau bari musu irin yadda na yau Manchester City kamar ita Liverpool din, saboda tana buƙatar sakamako na ganin cewa ba a bar ta a baya ba, dan idan ta kuskure za ta iya koma mataki na uku a ƙarshen wasannin da za a fafata. Yawa, saboda in Arsenal ta nasara, City ta nasara, duk za su sako da ita. Shi yasa dole kawai su dage su ga cewa sun kwashi cikakkun maki uku a wannan wasa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Burnley, saboda Burnley dama taka haye ne tsakani da Allah ƙarƙashin jagorancin Vincent Kompany a wannan kakar a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ma dai yana nan har yanzu, kuma yana ƙara jaddada maka cewar fa tabbas kana buƙatar ka je wannan shago idan har kana jinyan kowane irin rashin lafiya ne a daidai wannan lokaci. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine shago ne wanda ya kama ka maganin nan na Mi and You, wanda ake buƙatar mata da miji su amfani da shi. Maganin Mi and You magani ne wanda zai kawo maka sauƙi ko shakka babu dangane da matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, ko cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ko ciwon ido, ko tari, ko cututtuka da ake ɗauka wajen yin mu'amala da iyali. Wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine ya kawo maka maganin Me and You, wanda magani ne mai matuƙar nagarta da tasiri, wanda mutanen da suka yi amfani da shi sun ce ko a baki sun gaya maka nagartan wannan magani da tasirinsa ba za ka sani ba, sai dai idan har ka amfani da shi kai ma ka zo ka ba da irin labarin kawai da za ka iya bayarwa, amma ba wai ka faɗi irin aikin da wannan magani ke ba. Akwai maganin Red Lion shi ma, wanda magani na ƙarfin gaba. Idan har ka mallaki wannan magani, ko shakka babu za ka samu abin da kake buƙata a daidai lokacin da ya kamata, saboda nagarta da kuma tasirin na wannan magani da aikin da yake wajen ganin cewar ya ba da abin da ake buƙata ko shakka babu. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ba waɗannan magunguna bi kaɗai ka maka ba, ya ka maka maganin hawan jini, wanda idan har kana fama da hawan jini kawai ka dangana wannan shago ka ce kana buƙatar wannan magani. Akwai maganin kansa wanda shi ma yana nan ziryan a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, shi ma dai ka lalibe su zaka same shi. Akwai maganin ciwon koda wanda shi ma tabbas yana nan a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, ka lalibe su ka gaya musu shi kake buƙata kawai zaka same shi insha Allah a wannan shago idan ka duba bayanin yadda yake a daidai wannan lokaci. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine zaka iya lalibar sa akan 08025307274 ko kuma 07033731112. Su ne jerin lambobin da zaka iya lalibar shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka gaya musu damuwarka. Kowane irin damuwa kake fama da shi, basir ne ɗan kanoma ko mai tsiro, ko kuma cutar kansa kake fama da shi kamar da na faɗa, ko sikila ne da kai, kowane irin cuta kake fama da shi, ko ƙyanda ne, kawai ka je wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine ka gaya musu damuwarka. Kwarai da gaske za ka samu abin da kake buƙata insha Allahu idan ka je wannan shago ko shakka babu. Idan ka dubi lissafin yadda yake a daidai wannan lokaci. Mu tsallake shagon Ana Ruwa Herbal Medicine mu dangana gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya, Real Madrid. Real Madrid a shirye take na ganin cewar ta fafutukan ci gaba da zama a saman teburin gasar La Liga ta ƙasar Spaniya, musamman idan har ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Girona a karawan da za su yi na fafutukar neman hawa saman teburi da misalin ƙarfe 6:30 agogon Najeriya, Nijar kamar da ƙasar Chadi. Real Madrid fa a wannan kakar, duk da korafe-korafe a farkon kakan wasa da magoya bayan da suka yi ta yi da kuma tashe-tashen hankula na suna buƙatar cefano 'yan wasa a kasuwar musanyar 'yan wasa na watan Janairu, gaskiya da na dubi irin rawar da ta taka a gasar cin kofin La Liga, akwai yabo kuma babu fallasa gaskiya, saboda suna ƙoƙari. Ina gaya ma gaskiya kenan. A wasannin da suka murza sun samu nasara a cikin 18, sun yi canjar guda nawa? Uku. Sun kuma samu yin rashin nasara guda ɗaya ne kacal a gasar ta cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya a daidai wannan lokaci. Lissafin ya nuna cewar gaskiya Madrid tana jan zaranta ƙarƙashin jagorancin Carlo Ancelotti a wannan kakar, kuma a duk da ba bugu da ƙari ta samu nasarar lashe gasar cin kofin Spanish Super Cup, duk da cewar ta adabo da gasar cin kofin Copa del Rey. Amma ba waɗannan gasanni muke magana ba yanzu, gasar La Liga ne ta ƙasar Sifaniya. Madrid tazarar maki 10 ne tsakaninta da ƙungiyar da ke mataki na huɗu a teburi, Atletico Madrid. Tazarar maki 8 tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon ta Barcelona da ke mataki na uku, yayin da ta ba Girona maki 2, wanda ƙungiyar ta Girona a wannan karo ita ne za ta yi fafutuka da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid na ganin cewar an samu ƙungiyar da za ta karkare wannan mako na wasanni a saman teburin gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya a daidai wannan lokaci gaskiya. Bari mu jira mu ga yadda wannan wasa zai kasance. Duba da cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid gaskiya Za a iya cewar a wannan kakar Girona ne kaɗai take yin ƙoƙari na ganin cewar bata bar Madrid din ta tsere ba, saboda gaskiya Girona tana ƙoƙari na ganin cewar tana fafutuka 100% wajen ganin cewar ƙungiyar ta Real Madrid bata gudu ta bar kowa ba, saboda Girona rawa take taka a koda yaushe, kuma ita ma rashin nasara ɗaya kacal ta a wannan kakar karawanta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid wasan farko da suka murza a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. A iya cewa Girona za ta fito neman ɗaukan fansa kenan, ko a'a Real Madrid za ta ƙara take ta ta wuce. To lokaci ka iya tabbatar mana da yanda wannan kara zai kasance a filin wasa na Santiago Bernabeu da misalin ƙarfe 6:30 agogon Najeriya, Niger, kamar da ƙasar Chadi a filin wasa na Santiago a daidai wannan lokaci a ranar Asabar. Dan gaskiya wannan wasa ni ina ji a jikina za a yi kare jini biri jini kuma za a yi ba ta kashi. Amma fa idan har Madrid ta dage, nagartar 'yan wasan ta dama kamar da ya saba cutanta yana iya cutanta a wannan karo da za su tunkari ƙungiyar ta Girona. Kamar yadda muka gani a wasan farko, 'yan wasa irin su Jude Bellingham sun dage sun taka ƙungiyar ta Real Madrid rawa. Carlo Ancelotti tuni ya tabbatar da cewa Vinicius Junior ya shirya. Dan wasa Antonio Rudiger ya atisaye, amma sai sun jira wato zuwa ranar Asabar kafin su duba yanayin dan wasan yadda zai kasance. Yayin da shi Nacho Fernandez, Carlo Ancelotti ya tabbatar da cewar dan wasan ba zai samu nasarar murza wannan wasa ba saboda rauni da yake fama da shi, yayin da yake dakon cewar sai a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai karawa da RB Leipzig, a nan ne dan wasa Nacho Fernandez zai dawo. Antonio Rudiger idan ya murmure, shi da Aurelien Tchouameni za su ci gaba da tsare baya wa Real Madrid a wannan ɓangare, yayin da bayan wannan ɓangare babu wani al'amarin da ya shafi maganar rauni. Vinicius Junior ya shirya dawowa, Camavinga ya ma ci gaba da atisaye tuntuni, to babu wani tashin hankali, hankalin magoya bayan Real Madrid ya kwanta, babu matsalar rauni a cikin togarsa a daidai wannan lokaci. Akwai bayanai daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ko shakka babu, amma kafin sannan idan kai magoyi bayan Real Madrid ne, ka je shafin Sub2Me Data a daidai wannan lokaci saboda ka lalibi data wanda zai baka daman kallon wasa da ma faifan bidiyo a shafin kurra a koda yaushe kuma a ko ina kake a faɗin duniya. Subtomedata.com, ka lalibe su a shafin ka na Google a wayanka domin ganin cewar ka samu abin da kake buƙata, ka mallaki data mai nagarta da kuma tasiri da kuma amfani ko shakka babu. Ka dangana shafin nan na Sub2Me Data a daidai wannan lokaci. Akwai data masu sauƙin kuɗi. In kana da naira 140 kuma kana da layin MTN, ko shakka babu akwai datan da aka kana ka. In kana da naira 265 ma akwai data mai sauƙin kuɗi da ya kai haka, kai har wanda yawan sa ya kai naira 1320 wanda gig 5 ne ko shakka babu. Akwai gig 10 wanda ya kai naira 3200 da wato 70 shi ma a wannan shafi na wato Sub2Me Data a daidai wannan lokaci. Ko layin Airtel kake da, akwai data mai sauƙin kuɗi na naira 220, akwai data mai sauƙin kuɗin naira 440, kai akwai manya-manya wanda za ka iya dangana wannan shago in kana buƙatar 10 gig a wannan shafi za ka saye shi a naira 2950, ko kuma gig 6 wanda ya kai naira 2550, duka dai a wannan shafi na subtomedata.com a daidai wannan lokaci. Akwai layin Glo, shi ma sauƙin datan sa ya kai har naira 80, akwai na naira 240, akwai na naira 2400 wanda zai baka damar mallakan gig 10. Akwai shafin Nine Mobile, shi ma akwai sauƙin kuɗi wanda ya kai na naira 150 datan, akwai kuma na 450 wanda ya kai wato kusan gig 3, yayin da akwai gig 10 wanda ya kai naira 1450, duka dai a shafin Sub2Me Data a daidai wannan lokaci. Ka lalubi wannan shafi a wayarka ta hannu domin ganin cewar ka mallaki data masu sauƙin kuɗi, data masu nagarta daga wannan shago, data mai amfani ko shakka babu. Ka je wannan shago kawai ka ga yadda al'amarin zai kasance kuma ka ga yadda lissafin zai tafi a daidai wannan lokaci. Idan ka lalubi wannan shafi a wayarka ta hannu ko shakka babu za ka samu abin da kake buƙata a daidai wannan lokaci. Bayan raunin da ɗan wasa David Alaba ya samu a kasuwar musanyar 'yan wasa ta watan Janairu, bayanai sun tabbatar da cewar mutane daga sassa daban-daban, jami'an 'yan wasa sun tuntuɓi Florentino Perez, sun yi tayin 'yan wasansu, amma sai dai duka waɗannan 'yan wasa babu ɗan wasa guda ɗaya wanda ya tafi a daidai matakin da Real Madrid take buƙata na sabon ɗan wasan baya da take buƙatar cefanowa. Tana buƙatar matashi mai ƙarancin shekaru wanda kuma ya iya, domin ganin cewar nan da 'yan shekaru masu zuwa sun biya buƙatar abin da suke buƙata, ba sai sun ƙara ɓata lokaci sun fita kasuwar musanyar 'yan wasa suna neman ɗan wasan da zai ƙara cike wani gurbi a cikin togar ba. Ba su samu haka ba. Shi yasa bayanai suka nuna cewar ƙungiyar ta Real Madrid ta ƙi ta yunkurin cefano kowane ɗan wasa, kuma aka bar Carlo Ancelotti da jan aiki akan teburinsa a wannan matakin na ganin ya warware bayanai ya kuma ci gaba da tafiya da togar a daidai wannan gabar. Amma ba a nan gizo yake saka ba, saboda akwai magoya bayan Real Madrid wanda na san suna korafi dangane da 'yan wasa waɗanda ba sa murza wasa.
To ga bayanin da ya fito dangane da Real Madrid na cewar a wannan kakar hankalin ƙungiyar ta Real Madrid ya karkata ne ga baki ɗaya 100% na ganin sun bayyana wa 'yan wasa cewa kowa damarsa za ta ishe shi. Kuma ɗan wasa Arda Güler yana ɗaya daga cikin waɗannan 'yan wasa, ko shakka babu, wanda ana ganin cewar yana nan yana ƙorafi dangane da isasshen lokacin murza leda. Shi yasa mutane suke ganin cewar ɗan wasan shi ma yana ɗaya daga cikin 'yan wasa wanda ya sa Real Madrid take jaddada cewar kowane ɗan wasa yana da amfani kuma kowa damarsa za ta ishe shi na ganin cewar ya samu lokacin taka leda a cikin togar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a wannan kakar. Idan ka dubi bayanin yadda ya zo, bari mu jira mu ga furcin da Real Madrid ta dangane da wannan ba'asi. Shin dan wasa Arda Güler zai ci gaba da samun isasshen lokacin taka wasa ko a'a? Har yanzu a Real Madrid fa Carlo Ancelotti an bayyana cewa yana nan yana ci gaba da dakon dan wasa Eder Militao. Ai dole sa irin wannan gwagwarmayar da yake sha na rashin yan wasan ba, ai dole addan dan wasa wato Eder Militao ya dawo ya ci gaba da murzale da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, saboda gaskiya suna matuƙar buƙatar sa a daidai wannan matakin da ake. Malam David Alaba bayana, Eder Militao bayana, ga Rudiger ya tafi rauni. Dole ne su fatan cewar wannan dan wasa zai da nan ba da jima ba ya zo tallafa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, saboda yana nan yana atisayi tare da ɓangaren wato jinya, inda suke sa ran cewar zai murmuri nan ba da jima ba ya dawo kuma ya ci gaba da murzale da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, musamman a wasannin dab da na kusa da na ƙarshe, quarter final, a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu gani dangane da ɗan wasa Alphonso Davies. Real Madrid fa an bayyana cewar har yanzu tana da ƙwarin gwiwa, saboda tuni Vinicius Junior kasance kamar shine jami'in Real Madrid a kunnen dan wasa Alphonso Davies, saboda suna da mu'amala mai kyau. An bayyana cewar ya tattauna da wannan dan wasa wato shi Vinicius Junior. Madrid ma an bayyana cewar ta yi wani ƙwarya ƙwarya tattauna da shi, ta zuga shi, ta hure masa kunne kada ya sabunta kontragin sa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich, saboda suna buƙatar sa a Real Madrid, domin ganin cewar tattaunawa da zai zo nan ba da jima ba a 'yan kwanaki masu zuwa, kada dan wasan ya sabunta wannan kontragi nasa, saboda shine lissafin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Za mu jira mu ga makomar dan wasa Alphonso Davies da zai kasance, duba da cewar kamar yadda bayanai suka tabbatar akwai tattauna da zai zo tsakanin Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Real Madrid da wannan dan wasa, domin ganin cewar an samu mataki mai kyau. Amma Madrid ta hure masa kunne kada ya saurari Bayern Munich, duk da cewar Bayern Munich tana da matuƙar ƙwarin gwiwa na ganin cewar ta ɗauki wannan dan wasa idan ka dubi lissafin yadda yake a daidai wannan lokaci. Za dai mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance dangane da wannan dan wasa a daidai wannan gabar. Kazalika ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, dole ne ka san akwai bayanai dangane da al'amarin mai horaswa. A Barcelona bayanan da suke fitowa sun bayyana cewar ɗakin canja kayan Real na wato Barcelona, wato dressing room a turance, an bayyana cewar suna da sha'awar mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich tsoho wato Hansi Flick da ƙasar Jamus. Hansi Flick shine mutumin da a ɗakin canja kayan ƙungiyar ta Barcelona suke tattauna dangane da shi. Duba da cewar a wannan matakin da ake, tuni Joan Laporta ya cire Sergio Conceição mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Porto a cikin jadawalin masu horaswa wanda ƙungiyar ta Barcelona take lissafin kawowa. Ni dai duk wannan ba shi ba ne damuwa na, ko Hansi Flick hankali na bai kwanta da shi ba. Billahi laziz, wannan mai sunansa Julian Nagelsmann da dai sauransu duk ka rabu da su kawai malam, ku je ku nemo Jurgen Klopp ɗin nan. Duk da na ga akwai rahotanni da suka fi alakanta ku da Xabi Alonso bai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayer Leverkusen, amma duk da haka malam ni hankali na ba wani kwanciya yi da al'amarin sauran masu horaswa wannan ba. Xabi Alonso ya iya horaswa, amma yayi Real Madrid zai wuya je Barcelona. Gaskiya magana ta gaskiya kenan. Yawa, amma dai kaga Jurgen Klopp ɗin nan shine mutumin da ya dace ku je. Ko Rafa Marquez ne za ku ba ni shekara guda ma ku bashi. Yawa, nan da shekara guda in Jurgen Klopp ya huta, ku kawo shi ku ce masa ya zo ya taimake ku. Billahi ladhi sai ya cire muku kitse a wuta, duk wani wulakanci da aka muku sai kun koma kun ɗauki fansa. Kowa ku tara masa rasidin sa ku ajiye, za ku ce zai biya. Billahi ladhi abin da za ku kenan. An fa kun ji shawara na kenan, fa ku ji kuma shikenan, magana ya riga da ya kare ƙwarai da gaske. Bari mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance dangane da mai horaswa da ƙungiyar ta Barcelona take shirin kawa. Mu dubi makomar dan wasa Frenkie de Jong a daidai wannan lokaci. Mun ka bayanai a kwanakin baya bayan nan na cewar Barcelona sai dole ta ce fanar da wasu 'yan wasa masu muhimmanci a cikin dogarta domin ganin cewar ta buɗe ƙofa ta yi irin cefanen da take buƙata a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa. An bayyana Ronald Araujo da dan wasa Frenkie de Jong a matsayin 'yan wasa guda biyu wanda ƙungiyar ta Barcelona take lissafin cefanarwa. Amma a wannan matakin da muke, Dan wasan da ibi nuna alaman cewar za a ce farar da shi ba kowa ba ne illa Frenkie de Jong gaskiya, saboda makomar Frenkie de Jong ɗin wuta ne kawai take ƙara ruruwa akai, duba da cewar ɗan wasan ana ganin yanzu kan fa kofarsa ta riga da ta buɗe na ganin cewar yayi adabo da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, saboda yanzu kan ana ganin yana dab da barin ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Frenkie de Jong an bayyana cewa ya ji takaicin danganawarsa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, saboda fatansa a farko shine zai dangana ƙungiyar ne ya lashe gasar cin kofin zakaru, abin da yake mafarkin lashewa tun da ya fara murza ƙwallon kafa, da kuma samun fafutuka a manya-manyan gasanni a nahiyar Turai da ma duniya baki ɗaya. Amma sai dai bai samu haka ba, kuma abin da ya gani a waje ba shine abin da yake gani a cikin ƙungiyar ba, kamar yadda bayanai suka nuna a daidai wannan gaban. Shi yasa ƙungiyar ma aka bayyana cewa idan dai har haka ne, to ta fara lissafin sauraron duk wata ƙungiya da za ta kawo tai na ganin ta ɗauki ɗan wasa Frenkie de Jong a daidai wannan lokaci. Bayanai sun nuna cewa Chelsea tana da shirin yin tayin euro miliyan 100 na ganin cewar ta mallaki ɗan wasa Frenkie de Jong, amma Manchester United ita ma ana ganin a shirye take na ganin ta fita an yi fafutukan neman ɗaukar ɗan wasa Frenkie de Jong da ita a daidai wannan lokaci, kamar yadda rahotanni suka nuna kan makomar wannan ɗan wasa idan ka dubi lissafin yin da yake a daidai wannan gabar. Bayani guda ɗaya shine la'akari da Manchester United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona da ma Chelsea baki ɗaya. Matsalan a halin yanzu shine ɗan wasa Frenkie de Jong kuɗin da yake karɓa na albashi a kowane shekara kusan euro miliyan 26 ne. A kowane mako yana karɓar euro miliyan 700, wanda wannan euro miliyan 700 ɗin babban matsala ne, sorry, euro 700,000 kai afuwan, ba miliyan ba, dubu bakwai ke, 700,000 ke karɓa, euro 700,000 ke karɓa a ƙarshen kowane mako. Yau idan ka lissafa ka gana lissafin kusan wani miliyan 26 zuwa da bakwai ne. To kaga hakan ya saka mataki mai wahala wa kowace ƙungiya take buƙatar sayarsa. Yau amma idan har Barcelona za ta saka shi akan tebur yanzu ta ce a duniyar ƙwallo a zo a siye shi, za a iya kulle yarjejeniya, amma babban damuwar shine waye ne zai iya biyan sa wannan makudan kuɗaɗen albashi. Da ne zaka iya cewar Manchester United za ta iya fita ta biya kuɗin ɗaukan ɗan wasan ta kuma siye shi, amma da ba yanzu ba ne malam. Yanzu su Umar Biradan nan ba za su yadda ba, saboda su sun san me suke. Su Sir Jim Ratcliffe sun san lissafin yadda yake, ba za su taɓa yadda ba. Su wannan Jean Claude Blanc duk ba za su yadda ba. Ko Dan Ashworth ne ko Paul Mitchell ne za su ce in su ajiye kuɗin su su je su dubi wani matashin ɗan wasa kawai su siyo shi, wanda zai zo ya ba da abin da ma Frenkie de Jong ɗin ba zai bayar ba. Bayani na gaskiya shine makomar Frenkie de Jong ɗin tana ƙasa tana dabo a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a daidai wannan lokaci. Kuma rahotannin sun bayyana cewar ƙungiyar ta Barcelona dole ne fa sai ta fito da euro miliyan 200 idan har tana buƙatar yin abin da take so ta yi a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa. Kaga kuwa akwai babban matsala, ko shakka babu akwai gagarumin matsala a cikin togar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Amma bari mu gani, Manchester United ne shin ko kuma Chelsea ne shin, waye ne zai ɗauki Frenkie de Jong? Bari mu gani ko Barcelona za ta ajiye shi sabunta contractinsa, kuma zai tsammanin za a ƙara masa albashi ne. To kaga kuma inda wani damuwan yake. To yanzu ta ina kuke biyan sa wanda yake hannun kuma balle ku kari? Saboda a Barcelona babu wanda yake Frenkie de Jong ɗaukan albashi yanzu haka da nake magana da kai, babu kowa. Amma dai zamu gani yadda al'amarin zai kasance, ko shakka babu. Kazalika a daidai wannan lokaci da rahotanni suke kai kawo dangane da makomar Frenkie de Jong, suke alakanta shi da tsohon sheka zuwa kungiyoyi, shi ma Enzo Fernandez rahotanni suna alakanta shi da koma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Kuma tuni rahotanni daga majami tushe suka fito dangane da makomar dan wasa wato Enzo Fernandez na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Enzo Fernandez dai bayanai sun tabbatar da cewar mutane da suke kusa da shi sun bayyana cewar tabbas tun lokacin da ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ya san cewar akwai jan aiki a gabansa, amma ko na minti guda bai taɓa buɗe ƙofa na ganin cewar ya adabo da wannan ƙungiya a daidai wannan lokaci ba gaskiya, saboda ɗan wasan yana ganin cewar dama ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea abin da take shirin yi dole zai ɗauki lokaci kafin ya yi tasiri, amma yana ganin a gaba za a ci riban abin da ake a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a wannan mataki da ake. Euro miliyan 100 aka saka sai ka kai ƙwallo kawai malam, shine bayani kawai abin da zan gaya maka kenan, kai ƙwallo Enzo Fernandez shine kawai. A ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG tana shirin tunkaran wasa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lille da misalin ƙarfe 9 agogon Najeriya, Niger kamar da ƙasar Chad a ranar Asabar. Gasar Bundesliga ta ƙasar Jamus, Bayern Munich za ta fafata ne da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Bayer Leverkusen a gasar Bundesliga. Fafutukar saman teburi maki 50 maki 52 suke. Bayer Leverkusen wasanni 30 ba doke ta ba a wannan kakar. Ita kuwa Bayern Munich tana nan ne tana ƙoƙari na ganin cewar ta karɓi wannan saman teburi. To shin za ta iya karɓar wannan saman teburi ranar Asabar?
Za mu jira mu ga yadda wannan wasa zai kasance tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu da misalin ƙarfe 6:30. Duk da cewar akwai wasanni da dama da misalin ƙarfe 6:30, amma dai dole za mu nemi lokaci domin ganin cewar mun kalli wannan karawan saman teburi tsakanin Bayern Munich da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Bayer Leverkusen a saman teburin gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya a daidai wannan lokaci. Mu tsallake waɗannan wasanni mu dangana filin wasa na Manchester United kafin mu karkare ta Arsenal, saboda a United akwai bayani. Makomar Erik ten Hag ya kasance ɗaya daga cikin abubuwa da ake tattauna a kwanakin baya-bayan nan. Amma waɗannan rahotanni sun fito ne inda suke goyon bayan cewar Erik ten Hag ba a wannan matakin. Rahotannin sun ce abin da yake ƙoƙarin yi, ana shirin ƙara masa shekara guda na ganin cewar ya ceto ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, tunda abin da yake da aniyan yi kenan tun zuwansa ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Ana ganin cewar sabuwar Manchester United da Erik ten Hag ke ƙoƙari na ganin cewar an same ta, to za a ƙara masa wannan shekara guda ne domin ganin cewar wannan abu yayi tasiri, kuma a gwada a ganin shin zai iya ne ko a'a. Bayanai sun tabbatar da cewar damar da yake ba matasan 'yan wasa a cikin togar ƙungiyar ta Manchester United shine abin da yake ƙara ba wa mahukunta ƙwarin gwiwa, saboda wannan ne yake tallafa masa yana ƙara tabbatar da cewa zai zauna a wannan ƙungiya. Amma dai yana ba da dama kan gaskiya matasan 'yan wasa tsakanin da Allah. Duk da mun ga bayanai da suka fito na cewar ya sallami wasu daga ciki irin su Alvarez ɗin nan mai gashi da ya dangana Benfica in ba na manta ba, su Zidane Iqbal wanda su duk sun tafi sun bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United da dai sauransu. Amma yanzu ka dubi tawagar mana, zaka ga Kobbie Mainoo ya fito kuma yana ƙoƙari, ga Alejandro Garnacho euro miliyan 100 ya saka a cefano Anthony fa, amma kaga Garnacho ya cire shi a cikin tokar ko shakka babu. To ga sanin dai Hannibal ma ya tafi, amma dai duk da haka wannan ba ya nuna cewa baya ba da daman ba ne, yana bayarwa, shi yasa aka samu waɗannan 'yan wasa, kuma nan gaba ma zai ba wasu dama, saboda irin 'yan wasan da yake cefanuwa ma matasa ne su yake buƙata, irin su Rasmus Højlund ɗin nan ba wani kuɗi aka zuba da yawa, ko da ke an zuba kuɗi an siyo Rasmus ma, amma dai matashi ne, shekaran sa nawa ne dududu 24 ne ko ni na fi shi. Su Lisandro Martinez ɗin nan duk da aka siyo suna da amfani, amma sai yanzu Jonny Evans ne ba mu san waya bashi wannan ƙwarin gwiwa ba. Amma dai Erik ten Hag da alama wannan dama da ya ba waɗannan matasan 'yan wasa shine abin da zai sa ƙungiyar ta Manchester United ta ajiye shi. Duba da cewar ƙungiyar fa a daidai wannan lokaci kamar ta fara farfadowa, tana ƙoƙari na ganin cewar ta taka rawa wajen ganin cewar ta farfado kuma a wannan kakar. Tunda mun ga 'yan wasannin da suka gabata guda biyu, gaskiya United din ta ƙoƙari ba yabo ba fallasa. Abin sun dan taka rawar gani, sun yi ƙoƙari ko shakka babu, duk da irin gwagwarmaya da suka yi da raunuka, amma dawon 'yan wasan da suka dawo daga rauni tabbas hakan ya tallafa wa Erik ten Hag da ganin cewar ya shawo kan lamura, kuma Manchester United ta dawo tana ƙoƙari domin ganin cewa ta samu gurbin dangana gasar cin kofin zakaru a kakar wasa mai zuwa. Dangane da gasar cin kofin zakaru, dama na sani akwai za a zo wannan matakin ƙwarai da gaske. An bayyana cewar yanzu da suka fara ƙoƙari Manchester United sun koma sun je suna ƙoƙari na ganin cewar sun gyara mu'amala da ke tsakanin su da hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Turai UEFA, saboda a san yadda za a yi a ɗan karya wasu 'yan dokoki domin ganin cewar idan Nice ta dangana gasar cin kofin zakaru su ma suka samu tikitin yin haka, to fa za a san yadda za a yi domin a ɗan karya waɗannan dokokin da aka sanya. Dan ka san saboda mallakin ɓangaren Manchester United da hannunsa Jim Ratcliffe, kuma shine yake da mallakin wannan ƙungiya ta Nice, to ba zai su dangana gasa guda ba. To a wannan matakin an bayyana cewa United ta bara ƙoƙari na ganin ta gyara mu'amala da ke tsakaninta da hukumar ƙwallon kafa ta nahiyar Turai UEFA domin ganin cewa an shawo kan waɗannan lamura. Kuma Manchester United idan har ta samu tikitin gasar cin kofin zakaru ba za a taka mata birki ba, za a rabu da ita ta je ta murza wannan wasa domin ganin cewar an san yadda aka yi a shawo kan lamarin a kuma ƙyale ta don ta fafata waɗannan wasanni. Kai mu tsallake Manchester United ɗin nan mu ƙyale su. A ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, bayanai da suka fito a shirin da suke na tunkaran West Ham United a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila, Mikel Arteta bayyana cewa Thomas Partey yana nan yana kan murmurewa, amma har yanzu babu wani rana da aka sanya wanda shine ranar da dan wasan zai da fagen daga. Kamar yadda ka sani, kafin karkarewar Arsenal karawanta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, Bukayo Saka ya fita a wannan wasa yana ɗaɗɗin gisawa, amma Arteta ya bayyana cewa ya murmure a shirye na tunkaran West Ham United. Gabriel Jesus ya bayyana cewa babu wani bayani dangane da shi, kamar yadda bayanai suka fito daga bakin mai horoswa Mikel Arteta a tattauna da ya ranar Juma'a da mutane wato manema labarai a shirin da suke nufin karan wannan wasa.
Mikel Arteta an bayyana cewar fa ko shakka babu yana daraja dan wasa Tomiyasu, dan Takehiro Tomiyasu ɗan wasa ne mai matuƙar muhimmanci da yake sa ran cewar zai taka masa rawa a sauran wasanni da suka rage a wannan kakar, kuma yana ganin sa a matsayin ɗaya daga cikin 'yan wasa masu nagarta a duniyar ƙwallon kafa idan aka zo ga matakin barinsa domin ganin cewar ya tare abokan karawa wanda za su yi ƙunƙurin zira ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ƙwallo. Shirin tunkaran kasuwar musanyar 'yan wasa na ƙarshen kakar wasa. Mikel Arteta an bayyana cewa yana buƙatar ɗan wasan gaba domin ganin cewar Gabriel Jesus ya koma ya buga ƙwallo a ɓangaren gefe dan ya bawa ɗan wasan damar da yake buƙata ya wasa da ƙwallo ko shakka babu. An bayyana cewar Arsenal ɗin za ta nemi ɗan wasan gefe guda ɗaya da kuma ɗan wasan tsakiya. Martin Zubimendi shine ɗan wasan tsakiya da kamar yadda muka kwana biyu muna faɗa, duk da mun ga Liverpool ta shiga neman sa, amma sai dai tsoron yanzu shine shin dan wasan zai bar ƙasar Spaniya dangane Arsenal, shine abin da zamu jira mu gani. An bayyana cewar Arsenal ta kalli Ivan Toney wanda mun san haka ko shakka babu. Ga ɗan wasa Nico Williams wanda shine sabon ɗan wasan da ya shiga cikin wannan jadawali, ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Athletic Bilbao na ƙasar Spaniya. Bayan shi akwai ɗan wasa wato da aka bayyana cewar a daidai wannan lokaci Pedro Neto, wanda Arsenal ta kwana biyu tana neman wannan ɗan wasa domin ganin cewar ta kawo shi, amma dai lokaci ka iya tabbatar mana da wasu 'yan wasa ne Arsenal za ta ɗauka a ƙarshen wannan kakar idan ka duba lissafin yadda yake a daidai wannan gabar. Za mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance dangane da waɗannan 'yan wasa. Malam na gaji, billahi lazi, kawai mu je gida sai gobe insha Allah. A daidai wannan gabar na ka ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai akwai na kake faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.